Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Thank you, sir," cewar Zee. Kafin ta juyo ga Rumaisa, wacce hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi don ta san ƙaryarta ya ƙare yau. "Rumaisa, lokaci ya yi da za ki buɗe baki ki yi magana. Shawara ce nake ba ki tun kafin na bayyana wani bidiyo, kuma idan har na bayyana bidiyon nan ba ki yi magana ba, Rumaisa, ni a karan kaina ban san abin da zan iya aikata miki ba. Gwanda ki buɗe baki ki yi magana. First Lieutenant KB, ka hauro da S. Emma." Nan KB ya hauro da S. Emma, wanda shi ma yake zare ido. Zee kallonsa take yi ranta ɓace, ta ce, "Za ku yi bayani ne ko kuma sai na saki bidiyon? Kun san halina wajen bincike, ba na sanya bare ma wanda na saka kaina. A kan Captain zan iya muku komai. Don haka za ku faɗi gaskiya ne ko har yanzu za ku ci gaba da kauce-kauce da neman hanyar guduwa? Ko kuma ƙoƙarin shirya drama? Kai za ka yi bayani ne ko kuma ƙarya za ka yi kamar yadda ita? Ba sai na ƙarasa ba, don ka fi ni sanin abin da nake nufi ko?" Shiru S. Emma ya yi, gaban shi na faɗuwa, suka haɗa ido da Rumaisa sai zufa suke yi. Zee ce ta ce, "Ba na son aiki da ɓata lokaci. Don haka." "No, please," cewar Sergeant Emma. "Zan faɗi gaskiya, duk abin da na sani." "Yawwa ɗan gari, muna sauraron ka." "Lokacin da na zo barracks ɗin nan, Captain baya nan, amma ina jin labarin shi. Kasancewar ni mutum ne mai ƙyashi da hassada, da haka har alaƙa ta shiga tsakanina da Rumaisa. Har take bani labarin Captain Ubaidillah da yadda take son shi, take sha'awarsa. Ko da Captain Ubaidillah ya dawo daga tafiyar da suka yi na ganin gida, na ga yadda ake ba da labarin shi, yana da kyau da kwarjini da kuma kamala da haiba da nasaba. Kamun kai, ji da kai, jarumta, gwarzon maza. I gudu sa maza gudu. Da na gan shi sai na ga duk ya fi yadda ake ba da labarin shi. Da haka ne Rumaisa ta zo ta same ni wata rana da wani bidiyo ƙarami wanda ta rungume Ubaidillah har ya wanka mata mari. To wannan bidiyon ne muka haɗa, lokacin ne muka kwanta da Rumaisa a karo na farko, saboda ta ce ta yi alwashin sai ta musguna masa. Fuskata ne muka yi amfani da shi, muka saka fuskar Captain, wanda shi ne aka samu madafar dafawa domin a tozarta shi ya aure ta, shi kuma ya ƙi. Ko bayan faruwar hakan da ya bar aiki, ba mu daina mu'amala da Rumaisa ba, kuma babu wani ciki a tare da ita lokacin. Mun yi wannan bidiyon ne don mu kawar da tunanin manya, don kar a ce a je a auna ta. Kuma mun yi nasara a wancan lokacin, kuma ko yanzu cikin da yake jikin Rumaisa nawa ne. Wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru, wanda na sani, amma don Allah a yi haƙuri, ba zan sake. "Shut up," cewar Zee ta katse Sergeant Emma, idanunta sun yi ja. Juyawa ta yi ta kalli manya ta ce, "Kun gani ko? Kun gani ko? Abin da muka yi ta famar ku fahimta kenan tun kwanaki, amma kun kasa fahimta. Ba iyakar binciken da na yi a kan Rumaisa ba kenan, domin tun lokacin da Captain ya bar barracks na fara bibiyar rayuwar Rumaisa da duk wani shige da ficenta. Ko da muka je Bauchi ni ce kawai ba na nan, amma duk abin da ke faruwa ina sane da shi. Idan wannan hujjar bai ishe ku ba, sai na sake muku wasu wanda za ku gamsu ƙuru-ƙuru. Kuma wallahi Rumaisa, idan har ba ki buɗe baki kin yi magana ba ko, Rumaisa, idan na rufe ki da duka sai na kai ki lahira kuma na kashe banza. Idan kin ce wasa ne, to mu zuba mu gani." Nan Rumaisa ta zube ƙasa tana kuka tana cewa ta tuba, a yafe mata. Major Usman ya ce a tafi da Rumaisa da Sergeant Emma a saka su a guard room kafin a san abin yi. Nan Rumaisa ta hau ihu tana kuka tana magiya, babanta ma yana yi, amma ina. Babu wanda ya saurare su. Nan fa aka ce an kira secret meeting a secret room, wanda manya ne kawai za su yi wannan meeting ɗin da su Zaidu da Kebi. Amma daga ciki har da Zee, ko ma yanda aka shiga secret meeting, magana ce aka yi a kan ya za a yi a je a ba wa Ubaidillah haƙuri ya dawo bakin aikin shi. Zee ta ce, "Captain Zaidu, ka kira mana Captain Ubaidillah."
Murmushi Zaidu ya yi ya ce, na san halin Ubaidillah sarai, ba zai taɓa yarda ya dawo ta daɗi ba, but let me try my best. Zaidu ya faɗa yana ƙoƙarin kiran Ubaidillah. Tsaye take a gaban dressing mirror. Ta fito wanka ranta ɓace, rigimar da suka yi da Ubaidillah ne idan ta tuno yake ɓata mata rai saboda maganar da ya gaya mata, duk da a gabansa bata nuna ta ji haushi ba. Towel ne a jikinta ta sunce shi ya faɗi ƙasa, tunowa da maganarsa ta ƙarshe ta yi, inda yake ce mata ƙwaila, yo ke me kike rufewa? Yaushe kika girma? Me kike da shi wanda za ki burge ni? Ko ki tafi da hankalina? Yarinya 'yar firit da ke sai baƙar jaraba da iya yi, jibe ki fa wata 'yar abu da ke. Rintse ido ta yi ta ce, Ni ce ka kira da 'yar. Ta ɗauki towel ɗinta ta ɗaura, ta buɗe wardrobe ta ɗauki English wears ɗinta, wando da riga. Duka-duka wandon da kaɗan ya wuce mazaunansa, sai kuma wata 'yar fingilar riga marar hannu, wanda ko saman shafefen cikinta bai sauka ba. Ta sharce gashinta ta zubo da wasu ta gaba, ta haɗa sauran ta tufke a tsakiyar kanta. Ta shafa lipstick ta goge fuskarta, nan ta juyo ta kalli kanta a madubi. Ta san fa ta gama kyau ne. Murmushi tai ta saka flat shoe, ta ɗauki humra wanda Ummi ta bata ta mulka wa jikinta, nan ta hau wani tashin ƙamshi, wanda duk mai lafiya idan ya ji sai tsuminsa ya tashi. Wayarta ta ɗauka ta ɗauki earpiece ta saka. Ga shi dai ba waƙa ta saka ba, a'a, kawai za ta je neman rigima ne tunda yanzu ta san ya shigo. Ubaidillah na kwance a dogon kujerar falo ya ba wa TV baya, haka kawai yake jin su wani iri. Bai yi aune ba ya ji wani ƙamshi ya daki hancin shi wanda ya haifar masa da kasala. Ƙamshin ya dake shi ne a lokacin da ta buɗe ƙofar ta fito. Tana taku tana jijjiga, ga shi dama ga wandon da ta saka sunan shi yake ya kamuna wando ne. Tsakiyar falon ta zo tana ɗan taka rawa tana lumshe ido tana satar kallon shi. A hankali Ubaidillah ya juyo, ta yi saurin juyawa tana ci gaba da rawar tana jujjuyawa. Dam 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 gaban Ubaidillah ya buga sanda ya yi tozali da sintima-sintiman cinyoyin Rabi'atu. A ransa ya ce, wallahi wannan yarinyar ba za ki kashe ni lokacina bai yi ba. Ke? Ya buga mata tsawa amma ko gezau Rabi'atu ba ta yi ba balle ta gwada masa alamar ta ji. A fusace Ubaidillah ya miƙe ya fusgo ta ya fincike earpiece ɗin ya jefar gefe. Yana aika mata da harara, ke wani wane irin iskancin shiga ne? Na ce wane sabon iskanci ne da za ki kama ki fito tsirara? Au, yanzu kai dama tsirara ka ganni saboda filin yaƙi ya cinye maka idanu? Ta faɗi tana murguɗa mashi baki, ki wuce ki je ki sa kaya, ba na cike da iskanci. Ni babu kayan da zan je na saka bayan waɗanda suke jikina, to wai ma ina ruwanka ne kam da shigar da na yi? Idan na ga dama na fito ma tsirara, meye damuwarka? Balle ma ba tsirara na fito ba, da kaya a jikina. Ni da nake ‘yar abu kuma yarinya ‘yar firit, bari na yi shigar da raina yake so. Kuma wallahi idan na. Maganar Rabi'atu ne ya tsaya mata a maƙogwaro, bai ƙarasa fitowa ba sakamakon murɗe mata hannu da Ubaidillah ya yi. Ta saki ƙara, wayyo Allah mama hannuna, wayyo mama zai karya ni. I, ba dole ki ambaci sunan mama ba tunda kin lashe mata zuciya, duk babu wanda yake ganin laifinki, ai ba su san marar kunya suka ɗaura min ba. Duk da zafin murɗe mata hannu da ya yi, ba shi ya sa bakinta mutuwa ba. Dama Inna ta faɗa an haɗa ni da mugu. Ga shi yana shirin nakasa ni, yau da kake maganar na lashe zuciyar mama, idan ma hakan ne alhamdulillah na ji daɗi. Su mama ba su ga munina ba ehe. Dama ta ya za su gani tunda ba zama suke yi da ke ba, ai kuwa sun fi ka zama da ni. Mutum dai marar godiyar Allah dama shi ai ba a taɓa masa abin. Cak maganarta ta tsaya sakamakon bakinta da Ubaidillah ya cafke yana aika mata da wasu zafafan kiss. Suman tsaye Rabi'atu ta jikinta ya ɗauki rawa, ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta, nan ta yi yunƙurin sulalewa ƙasa. Ya bi ta. Ƙoƙarin ture su take yi amma an ce ƙarfin mace da na namiji ba ɗaya ba ne, kuma ya mata haka ne don ya yi maganin rashin kunyar da take masa. Don wani lokacin idan suna cacar baki da ita har mamakin kansa yake yi, amma da ya yi hakan sai ya ji kuma wani abu ya ziyarce shi har ya manta da inda yake da wacce yake tare. Ga humurar da ta mulka a jikinta mai fusgar hankali. Tun tana tura shi tana kai masa duka har ta fara kuka. Ubaidillah baya cikin hayyacinsa. Ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi hankalin shi, don kuwa ita ta katse masa hanzari. Da ƙyar ya saki Ya sake ta ya mirgina gefe, idon shi lumshe yana sauke ajiyar zuciya. Yana ɗaga ta ta miƙe da gudu ta bedroom har da saka key, dariya ce ta ƙwace masa. Ya ce, ashe ke ƙaramar marar kunya ce, nan gaba abin da zan dinga miki kenan idan har zan faɗa ki faɗa. Daga bedroom ɗin ta ce, mugu, an gaya maka tsoronka na ji? Kawai dai na ga kana shirin aikata abin kunya ne da ‘yar abu, kuma wallahi ka ci bashi abin da ka min. Ubaidillah zai kuma yin magana wayar shi ta kuma yin ƙara, a hankali ya saka hannu ya janyo wayar don jikinsa a mace yake murus. Da jajayen idon shi na jaraba ya kalli screen ɗin ya ga sunan my man na yawo, da ƙyar ya ɗauki wayar ya saka a kunne. Ya kasa magana, cikin zolaya Zaidu ya fara gyaran murya mai cike da tsokana. Ubaidillah ya fahimci abin da yake nufi, don haka ya ja tsaki. Cikin dasasshiyar murya ya ce, ka ga, ba na son iskanci, faɗi abin da ke ranka ko na kashe wayata. Dama tun da na kira ka kam, ai dole na faɗa, dole na faɗi, amma dai ina madam? Ba ta kusa ko? Ko tana kusan ma ai abin farin ciki ne, cikin tsokana Zaidu ke magana. Shiru Ubaidillah ya yi bai ba wa Zaidu amsa ba, Zaidu ma ba shi da lokacin tsayawa su yi shirmensu. Tun da ga su General a wajen, nan ya shiga zayyano masa abin da ya faru tun daga A to Z. Amma abin mamaki, Zaidu na gama ba shi labari sai cewa ya yi, to sai aka yi me? Sai aka yi ana so ka dawo bakin aiki mana. Ba zan dawo ba, na riga da na haƙura da aikin soja. Ƙarya kake yi Ubaidillah, sai dai ka faɗa ma wani amma ba dai ni ba. Na san ka, ka san ni. Ko da zan ci gaba da aikin soja, ba dai a garin Abuja ba. Ba zan dawo barracks ɗin Abuja ba Zaidu, please ka ƙyale ni. Please Ubaidillah, ana buƙatar taimakonka. Nan Zaidu ya ba wa Ubaidillah labarin 'yan matan da aka yi garkuwa da su. Murmushin takaici Ubaidillah ya yi ya ce, sai da amfani na ya zo kafin za a neme ni ko? No Ubaid, ba na son jin komai Zaidu. Magana ɗaya ce, ba zan dawo ba. Ya katse wayarsa ya cille da ita, ya rasa me ke masa daɗi. Tunanin 'yan matan da aka yi garkuwa da su ya shiga yi, yanzu a ce akwai ƙanwarsa a ciki ya zai ji? Kuma ya san dole fasikanci za a dinga yi da su ana ɓata musu rayuwa ta hanyar yi musu fyaɗe. Rintse ido ya yi, take a ransa ya ji babu daɗi saboda tuno halin da ƙanwarsa ta rasa rayuwarta. Ƙwalla ne ya cika idonsa don Ubaidillah duk faɗin ransa yana da rauni sosai ta wannan fannin. Ya shiga tunanin mafita kuma baya son komawa barracks ɗin nan. Tashi ya yi ya fice ya bar gidan gabaki ɗaya don zafi uku ne suka haɗar masa waje guda. Duk yadda Zaidu suka yi da Ubaidillah su General sun ji, yayin da Major Usman ya ce kun san dole ne ya ji babu daɗi. Dama kuma ga shi yana da mugun zuciya, ni a ganina ya kamata mu shirya tafiya gobe ko jibi mu je har Bauchi mu ba shi haƙuri a matsayinmu na manya, wanda kuma ba su kyauta ba. Idan ba haka ba rayuwar 'yan matan nan suna cikin hatsari kuma da an rasa su durƙushewar barracks ɗin nan ya zo. Kowa ya yi na'am da shawarar Major Usman. Inda aka ce su General da Brigadier, Lieutenant da Major General za su je har gidan su Ubaidillah, da haka meeting ɗin ya watse. Inda Zaidu da Kebi suka dinga gode wa Zee suna jinjina mata. Duk inda ka wulga zancen Ubaidillah ake yi yau a barracks, sai Allah wadaran masu hali irin na Rumaisa da Sergeant Emma ake yi. Masu son shi suna fatan sake ganin shi a barracks very soon, ko ba komai yau Ubaidillah an wanke shi daga zargi kuma ana jira ya dawo ya maka su a kotu. Sai dare Ubaidillah ya dawo part ɗin Mama ya wuce ya same ta zaune a ɗakinta. Nan ya shiga zayyano mata komai bai ɓoye mata komai ba. Mama ta ce, duk hukuncin da ka yanke daidai ne amma ina so ka je ka yi tunani da kyau. Idan za ka koma fine, idan ba za ka koma ba duk ɗaya. Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ya amsa da amin sannan ya mata sallama ya wuce part ɗinsa. Mama murmushi kawai ta yi ta bi bayan shi da kallo. Don ta san har kwanan gobe yana son aikinsa na soja. Ko da ya shiga yau bai ga abokiyar tawayen tasa ba kuma shi ma bai bi ta kanta ba. Don yana buƙatar hutu da tunani. Washe gari ma bayan sun gama cakwakiyarsu ya fice don yau yana so ya je ya dubo shagunansa ne. Da yamma ya dawo, yana dawowa ta tashi da gudu ta bedroom. Kuma kayan da take sakawa kenan yanzu, guntun wando da ‘yar fingilar riga. Bai jima da shigowa ba ya sake fita, bayan ya sake fita tana ɗaki ta ji ana zabga mata sallama.
Da gudu ta fito da ta ji muryar mai mata sallamar, ba kowa ba ce face Shafa'atu. Rungume juna suka yi cike da murna kafin Rabi'atu ta sake ta tana hararta. Wallahi anti baki da kirki, ina ce sai yau kika yi niyyar zuwa inda nake. Wata na nawa da aure? Kai Mitau, ai wata ba shekara ba ne balle ki saka ni a gaba da mita. Tunda yanzu na zo, ai shi kenan. Bikin da ba mu yi shiri ba kawai sai ji muka yi an yi wuf da ke. Suka kwashe da dariya, nan suka hau hirar yaushe gamo sai dare Safwan ya zo ya ɗauki Shafa'atu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.